Shafi 4 kenan.
Shafi 4.
Fasahatul mufrad alla tanfura hurufu
kaboyin wasazara.
Wa adam al-hul fil qanun jali.
Alhamdulillahi ali al-ajalali.
Wa qabduhu garabatan.
Qadir taja kabayiman wa marsunan musarraja ila wa kuri fi sam'i aw jur sha wa zazu man'i. Kaji ko? Ai da mun ce ita fasaha ana yin ta a kalamu, ana yin ta a kalimatu, ana yin ta a mutakallimu.
No.
To za fara da mufrad din, shine fasahatul mufradi.
Fasahatul mufradi.
Fasaha ta mufradi, kalma mufrada.
Alla tanfura hurufu.
Kada harfansa wannan ya kori wannan, a ji maharajin wannan harafin ya saba, ba zai haɗa su da maharaji sun jero ba, zai yi ba. To kada a samu haka. In aka samu haka sai a ce ba fasaha. Ina misali?
Ka hu in.
Wani mutumin ƙauye aka tambaye shi, kai aina naka tuka? Sai ce tarakatu hatta al ho ho ho. Da ai wannan aka ce ai ba fasaha cikin wannan abin.
Wastahzara.
In sai zara shi kuma wannan bai kai wancan ba a cikin rashin amunin, saboda shi ne ya zo tsakanin harbuza rahawa, ga shi kuma mahmuzi abin da ne abin nan ne ya sunansa, za mu zo da shi ne. Mahmusi ne.
Wa adam al-hulfi.
To kuma har yau fasaha kare zama kalma ta saba ka'ida.
Liqanunin jali.
Kai zama ya saba ka'ida mabayyana a jin masu nahawu. In ya saba wannan babu fasaha a cikin sa. Ina misali?
Kalhamdulillahi.
Kamar guda ta tabbata ga Allah al-ali, sai ka ce Al-ajalali, al-ajallu za a ce.
Al-ajlali.
Su ka'idar Laraba idan harafi suna da wasali duk iri ɗaya jere, idgamin ɗaya ke cikin ɗaya, sai a ce al-ajallu. To sai ka ce ajallu sai a ce babu fasaha.
Wa faqaduhu garabatan.
Kuma har yau sharaɗin fasaha kada ya zama ba shi ba garibanci, a zama bakunci a cikin fahimtarsa.
Adirta.
Zama ya kullu kowa in ya zo a ce wannan me ma'anarsa, kai zama haka. In ya zama haka babu fasaha.
Kafahiman.
Kamar gashi, gama a ce gashi ne.
Wa marsinan.
Da hanci.
Musarraja.
To musarraja mai tsawo kamar kan sakali bisa da ji, ko mai walƙiya kamar kan sakalin tsawon aka kamanta shi da shi, ko walƙiyar. Saboda ba san ko ne so ake ƙa'idar Larabci da ka zo kowa ya gane abin da kake nufi, amma a kasa gane ma to babu sa'a.
Qila.
To kuma wannan shine ƙa'idar da aka gama da ita. Sai aka ce wani malami ya ce
wa faqadu kurihi fi sam'i.
Wai kada i zama ji kunna baya so iji. Wai aka suka ce kai anya wannan malama ya da wannan.
Nawu juru shahu.
Kamar Larabawa su an ce jirsha sai su kunnen su baya so su ji an ce jirsha. Anya wannan ma yadda da wannan ka'idar?
Wa za zu man.
A ce wannan gaskiya ba mai da ji su ba mai da wannan ba, saboda sai ka tadda mutum mai daɗin murya ina karanta Qur'ani, amma barna yake kamar buri. Amma sai ka ji ana ce ka amma wannan ya wannan na jin daɗin karatu. Wani kuma ka ji shi kuma ya yi tajwidin, amma ka ji bai da murya, ka ce baka son ka ji, ko ba haka? To ba kula da wannan kuma.
Al-fasahatu fil mufradi.
Fasaha cikin mufradi.
An yahlusa min salasati
To. Ana cewa za a yi gudu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, ma'ana Shehu Mai Hula, Allah ya ƙara yarda da shi. Yau daga wannan zawiya ranar 13 ga watan Sha'aban, hijira 1447, daidai da 1 ga watan 2, miladiya 2026, muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasarul Khalil a zamanmu na 203, sauka ta biyu a Mukhtasarul Khalil. Yau muka saurari Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja mana baki na Muktasar, inda aka yi karatu yau a muhimman abubuwa guda uku ko huɗu a kamu ta'addud diyati, wato hukunce-hukuncen ƙididdiguwar diya. Sannan abu na biyu, mun ji mawqiful asaba fidiya, asibai.
Wani irin mataki suke takawa ko matsayi suke takawa a wajen biyan diya? Sannan abu na uku, mun ji muddatu ada'i diyati, yaushe ne ake biyan ainihin, iya wannan mudda ne, kowace mudda ce ake biyan ainihin ita diya. Abu na huɗu, mun ji siyamu kafaratil qatli, idan mutum ya zama azumi zai yi na kafarar wannan abin da ya faru na kisa ɗin, yaya ake azumin? Mun ji dalla-dalla, filla-filla, wata 2 ne cif. In aka yi 49 ko 58 ko 59 ya zama ba a cika ba sai aka sha, to duk sun rushe gaba ɗaya, sai an dawo. Mun ji waɗannan karatukan filla-filla, dalla-dalla, shehi ya yi mana bayani filla-filla. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ja kwana ya ƙara lafiya. Abu na biyu, karatunmu na ainihin wato Alfiya ta Ɗan Malik a wannan zama na biyar, ita kuma mun ji inda aka ci gaba da maganar alamomin suna. Mun ji tanwinul iwad, mun ji tanwinul tarannum, mun ji tanwinul ghali, mun ji dai khasa'isul ism, ainihin wato keɓance-keɓancen da suna yake da su, yadda zaka gane suna a tsari na lugal arabiyya ba tare da wata ainihin matsala ba. Mun ji shehi an ja nassin kuma ya fassara filla-filla, mun ji waɗannan abubuwa. Karatunmu na uku a cikin Uqudul Juman na balaga, mun ji dunkulalliyar magana, mecece fasaha, meye in ya shiga cikin zance ba fasaha, me da me ake so zance ya kammala su sannan a ce zancen akwai fasaha a ciki. Mun ji waɗannan karatuka filla filla yau guda uku duk. Daga nan fa, daga nan soran Shehu Mai Hula a unguwar Diso cikin birnin Kano. Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, ya yi masa rahama, Allah ya ƙara wa khalifa lafiya, Allah ya ja kwana. Shehu Ibrahim shi Mai Hula wanda yake yin wannan fashin baki a cikin waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Wato nan fa jami'a ce, a cikin jami'ar akwai ɓangaren dirasatul islamiyya, akwai kuma ɓangaren lugal arabiya, duk a dunkule. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Yan uwa, wannan shine ƙarshen zama na yau, kuma shine ainihin za a tafi hutu, kamar yadda za a ji daga ainihin bakin shehi, za a tafi hutu daga yau in Allah ya yarda, saboda ainihin azumi gashi nan ya doso. Amma kafin nan a ji daga bakin shehi, yau an ji 13 ga watan Sha'ban, gobe Litinin 14, idan ranar Talata 15 ga watan Sha'ban, nisf Sha'ban. Ɗan uwa, yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda aka sani a tarbiyyar magabatanmu, ba a wasa da duk wata 'yar gaba da za a yi amfani a yi wani aiki na ibada domin neman ƙari. Abubuwa ne duk na in dai ka yi waccan ƙa'ida ta hadisin Bukhari cewa man ada li bil harbi abdi, hadisi kudusi ne ya ce la abdi, bawa na ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya, yana neman kusanci zuwa gani. Hadisi kudusi ainihin wato bawa yana neman kusanci da ni fiye da ya riƙe farilla, fiye da ya riƙe farilla, farillar sallah, farillar la ilaha illallah, farillar sallah, farillar azumi, farillar zakka, farillar haji, farillar ainihin duk abin da yake na farilla. To bayan wannan kuma sai aka ce to bawa na ba zai guce ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafili, ba zai guce ba yana neman kusanci da ni da yin nafilfili, nafilar sallah, nafilar la ilaha illallah, nafilar sallah, nafilar azumi, nafilar zakka, nafilar hajji, nafilar duk abin da na farilla kayi, to ana neman kuma kayi na ainihin wato nawafil. To yana daga cikin abubuwan da ake so bawa ya riƙe azumi na nafila bayan an yi na farilla. To yana daga abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya riƙe gam. Muna maganan nisfu Sha'ban, amma zan haɗe gaba ɗayan watan dan in wani yayi wata magana daban.
To duk inda ya kewaye ya kewayo, to ko ya sani ko bai sani ba, ya taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sayyida Aisha cewa ta yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai gidana, ban taɓa ganin ya kama azumin nafila na wani wata a ce gaba ɗaya ya azumce watan. A wani zancen ta ce sai ɗan kaɗan, sai watan Sha'aban. Babu watan da yake kamawa ya tayi tayi har ya kusan azumce shi sai watan Sha'aban. Ta ce kana yasumuhu kullahu, ya kasance yana azumtar Sha'aban gaba ɗayansa ko kuma yana barin ɗan kaɗan. To a ciki ake son ainihin wato irin waɗannan lokuta nisfu Sha'aban, babu laifi in kayi, ko ya faɗo ma Litinin, ko ya faɗo ma ainihin wato Alhamis, ko ya faɗo ma wata rana, kana son da ka yi don neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba abu da take Allah ga tabara, ko ba abu da take. Akwai maganganu da malamai suka yi, amma dai wannan dunkulalle magana ce muka yi cewa nafila ta neman kusanci da Allah ainihin da nisfu Sha'ban, to magabata na ƙwarai sun yi, suna yi, sun kuma ce a yi. Da abubuwa da ake yi na nawafilul khairi a irin wannan rana, a wannan daren, akan karanta qul huwallahu guda 1000, aka rarraba su a cikin ainihin raka'o'i. Wanda yake buƙata ya je ya nemi malamai, za su yi masa bayanin yadda abubuwa suke. To daga muna fatan Allah ya ba da ikon yi, Allah ya ba da ikon yi, Allah ya ba da ikon yi dan alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwa, waɗannan su ne yan faɗakarwa kurum da za a yi kan sani. Ko dai shehi yana ta magana, ainihin khalifa suna ta magana kullum, ga Ramadana ya matso, lokaci ne mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa yana kula da watan Rajab, ya ce wata ne na Allah, ya ce watan Sha'ban watansa ne, watan Ramadan watan al'ummarsa ne. Sha'ban ɗin nan bayan maganar azumi kuma lokaci ne mai girma, ka yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin wannan ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Masu ulumul Qur'an suka ce a cikin watan Sha'ban aka sauke wannan aya. Saboda haka wata ne na salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata ne na zikiri, wata ne na istighfari, wata ne na neman kusanci da yawanta yin azumi kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi. Saboda haka yan uwa, duk mu haɗa waɗannan abubuwan, sannan mu yi ƙoƙari a wajen taimakawa raunana, matsalolin da muke ciki na
rashin zaman lafiya, rashin nutsuwa, rashin kwanciyar hankali, tafiya a zama a gida, ka tafi ka bar iyalinka
kurin kanci
wani labari mara daɗi. Wallahi maganin da zai warware mana waɗannan matsalolin tuni
Annabi
ya ba mu. Ana cewa hadisi Bukhari, hal tunsaruna wa turzaquna
illa bi ba a taimakon ku akan abokan gaban ku na fili da na ɓoye, ba a taimakon ku a wajen baku arziki na kusa da na nesa, illa bi du'afaikum, sai ta dalilin tausayawa raunananku. To lalle azumi ya doso, ɗan uwa suna da buƙatar tallafawa wajen ciyarwa, wajen shayarwa, wajen 'yan abubuwa makamantan yadda Allah ya hore. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana azumin Ramadan, ya ba mu ikon yin abin da ya kamata a cikinsa. Allah ya ba mu ikon maimaita karatukan nan da muka ɗauka, musamman samari matasa, kar ku yi wasa da wannan damar. Wallahi wannan mai na alfiya ka ɗauka ka luguguta shi, samu yar takarda ko ka samu ɗan wannan littafin ɗan ƙarami, ka rubuta baiti 5, yana a jihunka, duk inda ka samu ita dama ɗauko niƙe shi, ɗauko ka niƙe shi ka haɗiye. To wallahi za ka sha mamakin ran da karatun zai ce gani faɗe ni, gani faɗe ni. To wallahi cikin kwanciyar hankali, ba sai ka yi kaiwa da kawowa ba. Halifa Allah ya ƙara masa lafiya, Hajiya mahaifiyar shi Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ja kwanan su baki ɗaya. Iyalan gidan Halifa su ma Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da lafiyarsu domin su ci gaba da tallafa masa da taimaka masa, mu ci gaba da ainihin ɗosanar halaye na girma, halaye na ƙwarai. Allah subhanahu wataala ya ji kan shehi, ya ja kwana shehi.
Alhamdulillah. Kamar yadda ya faɗa, saboda dama ka'idar in wata ya kai rabi ake yin hutu, Saboda waɗansu balin almajirai sukan je gida su dawo kafin a fara azumi. To shi sa za a yi hutu daga wannan, domin ya gama saura sati 2. To haka muna sanarwa, insha Allah sai bayan sallah in Allah ya da za a yi.
To madalla.
Kuma kamar yadda shi ma Nura ya faɗa yake da jaddadawa, to shi na sha ba da wannan misalin cewa wai wani almajiri ne ya tafi makaranta.
Na'am.
Sai ya da ɗan kama ya yi naɗi, to sai ya ɗauka malami ne.
Na'am.
Sai ya tsuguna ya gaida ɗan kama, ya ce, "Alga to malam, zan je makaranta, a yi min addu'a samu karatu."
Na'am.
Ɗan kama ya tsaya ya yi shirmansa, ya yi kusa, ya shafa, ya ce shi kana za a yi karatu. To a yaron ya tafi sai ce, "Kai yaro, na manta ban gaya maka faɗin karatu ba. Sai da yi."
Sai da yi.
Yawwa, sai an yi. Yawwa. Duk mahaɗin karatu sai kai.
Wato ko an shafa mun.
Ko bai sha ka sai an yi. To sai an yi. Da kullum ma nuna yake cewa saboda abu ne wanda yake idan, kamar da nake faɗa, idan mutum misalin lugar nan ta larabci, idan mutum ya iya larabci ko kuma ya san ka'idar larabcin, idan wani zo fa ya kama karatun fa ya koya ya tuntuɓe, yanda ka san an caka maka wuƙa.
Wallahi kamar an yi ko allura ko kibiya.
Wata allura.
Wallahi ka ake.
Wani limami akan mimbari ya tashi yana jan Alkur'ani.
La ilaha illallah.
Yace zaharar fasadu fil barri wal bahru.
La ilaha illallah.
Sai wani tashi ce wal mimbaru.
Na'am.
Lalle fasadi ya zo har akan mimbaru ma fasadi ya ba. Akan mimbaru.
Subhanallah.
Allah ya mana ba. Allah ya mana dace.
Allah ya taimake mu.
Allah ya sa kuma kamar da aka mai wannan azumi lafiya. Allah ya kawo yalwa cikin wannan abubuwan da Kuma mu ta addu'a dai mu ƙara kaskar da kai ga Allah.
Amin.
Waɗannan fitintunu da muke ganin suna kewaya mu, Allah ya mana magani.
Amin.
Don ba wanda laisa laha min dunillahi kashifa.
Kashifan.
Duk ainihin da Allah ne kadai zai yayi mana.
Sai Allah.
Duk wata dabara dai an ƙarya ta ƙure, an ba iya maganin ta ba. To an tsaya wajen Allah, shi kuma Allah so yake dama a miƙa masa kulliyar. To a cikin azumin nan mai tawalu mu kaskar da kai a wajensa yayi mana. Saboda haka muna fatan Allah ya bada mafaka, halifa Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Ta dukkan bukatun mu nan Allah ya biya mana.
Amin.
Fatiha ba salatul fatiha.
Kamar wasu da sun zo sun shigo wani abu ko?
Na'am.
Kamar wasu aka ce
A ai wannan kawai ba tun Ba na kanta ba.
to, to, to.
Fatiha, salatul fatiha.
Fatiha, salatul fatiha.
Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku hadiya ga shehi.
Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku hadiya ga shehi, Allah kai ladan gare shi.
Alam nasharaha, dukkan bukatun Allah ya biya mana.
Alam nashara, Allah ya biya mana dukkan bukatu.
Falaki da nasu, dukkan abin ki Allah ya tsare mu.
Falaka da nasi, Allah ya tsare mu dukkan abin ki na fili da ɓoye, na mutum da aljan, wanda aka sani da wanda ba sani ba, Allah ya tsare mu.
Salatul fatiha.
Salatul fati, Allah ya karɓa mana. Salli ala sayyidina Muhammad.
Karanta Fatiha.
Fatiha kaba daidai, Allah ya karɓa abin da muka roƙa.
Alhamdulillah.
Fatiha.